Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan ya bayyana cewa galibin 'yan siyasar Najeriya ba su da rikon gaskiya ko amana. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce siyasar Najeriya ta ginu ne kan cin amana. La'akari da cin amanar da ya ce ya fuskanta matuƙa a lokacin da yake neman tazarce a zaɓen 2015. Jonathan ya bayyana hakan ne a wurin bikin cika shekara 70 na tsohon abokinsa Chief Mike da aka gudanar a Benin, babban birnin jihar Edo, a ranar Alhamis. Ya ce daga cikin abubuwa da ya fahimta a siyasar Najeriya shine wahalar samun ɗan siyasa mai gaskiya da sayawa akan kalamansa. A cewarsa, galibi 'yan Najeriya ba su da rikon gaskiya ko amana. Sai dai ya yaba da Chief Mike a matsayin mutumi da ya fita daban cikin 'yan siyasar ƙasar. A halin yanzu siyasar Najeriya ta ta'allaka ne da cin amana, saboda zai wuya ka samu ɗan siyasa da zai faɗi wani abu ɗaya ya saya a kai har zuwa rana ko zuwa yamma. A cikin 'yan mintuna kaɗan za su faɗi abu, amma bayan awa guda sai su sauya magana, in ji Jonathan. Sai dai ya bayyana cewa Chief Mike na daga cikin 'yan siyasa kalilan da za a iya sadaukar da rayuwarsu saboda shi. A wurina Chief Mike mutum ne da zai iya kai kalamansa banki a ajiya saboda gaskiyarsa da amana, amma yawancin 'yan siyasa kuwa ba za ka iya dogara da kalamansu ba, in ji shi. Ana iya tunawa cewa Chief Mike ne ya yi wa Jonathan shugaban ma'aikata na fadar shugaban kasa a 2010 zuwa 2014, wadda tsohon shugaban ya nanata jin daɗin aiki da shi. A cikin manyan baki da suka halarci taron akwai tsohon shugaban APC na ƙasa Senator Adams Oshiomhole da tsoffin gwamnonin Edo Lucky da tsohon gwamnan jihar Gombe Ibrahim Hassan Dankwambo da tsohon ma'aikata na fadar gwamnatin Edo Professor Isaiah Ize Iyamu da sauran jigajigai. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.